Sabbin hare-haren Ukraine sun yi ajalin akalla mutane 16 a Rasha. Ministan ilimin India ya yi murabus bayan zanga-zangar matasa kan zargin magudi a jarabawa. Hukumomin China sun kwashe mutane 20,000 yayin da mahaukaciyar guguwa ta Nul ke shirin kaɗawa. Ukraine ta ƙaddamar wa Rasha hare-hare ta sama da jirage marasa matuƙa 300. Lamarin da ya sanadiyar mutuwar mutane biyu a yankin Belgorod da ke iyakar ƙasashen biyu, a cewar Moscow. A daidai wannan lokaci, sabbin hukumomin da Rasha ta naɗa a yankin Zaporizhia na kudancin Ukraine wanda ta karɓe iko da shi, sun ba da rahoton mutuwar mutane takwas, ciki har da yara guda biyu, sakamakon wani harin da Ukraine ta kai a wani wurin shaƙatawa da ke ƙauyen wato Kirilika a gabar teku. Haka zalika, ma'aikatar tsaron Rasha ta ce jami'anta sun yi nasarar wato kakkaɓo jirage marasa matukan Ukraine akalla guda 328, ciki har da waɗanda suka nufi Moscow, fadar gwamnati, da kuma wasu yankunan ƙasar. Waɗannan hare-hare sun biyo bayan wasu hare-haren da ƙasashen biyu suka kai wa juna a ranar Juma'a, inda aka kashe mutane 15 a Ukraine da kuma biyar a Rasha, tare da jikata waɗansu da dama. Yayin da rikici ke ƙara rincaɓewa a Gabas ta Tsakiya, ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya bayyana cewa babu wata mafita ta soja ga rikicin da ya sake barkewa a tsakanin mayaƙan Hutu na Yemen da ƙasar Saudiya. A wata hira da jaridar gwamnatin Iran, Iran Daily, ta wallafa a ranar Asabar, ta ruwaito Araghchi na kira ga ɓangarorin da ke rikici da su koma kan teburin tattaunawa domin nemo mafita a siyasance. Araghchi ya kuma ƙara da cewa rikice-rikicen da ke faruwa a yankin mashigin ruwa na Bab al-Mandab, wanda ke haɗa tekun Bahar Maliya da tekun Aden, sun samo asali ne daga tsaffin saɓani da ke tsakanin Yemen da Saudiya da kuma sauran ƙasashen yankin. Bayan tsagaita wuta, wato bayan tsagaita wuta na kusan shekaru 4, rikici ya sake barkewa a tsakanin mayaƙan Hutu da Saudiya a ranar 13 ga wannan wata na Yuli. Kuma ko da Asabar ɗinnan mayaƙan sun cilla wa Saudiyar makamai masu linzami a matsayin martani ga harin da Riyadh ta kai musu a jiya Juma'a. Ministan ilimin Indiya Dharmendra wato Pradhan ya yi murabus a yau Asabar bayan gagarumar zanga-zangar da matasa suka jagoranta domin neman ya sauka daga mukaminsa, sakamakon fushin da ya biyo bayan yawan kurakurai da zargin magudi a wasu muhimman jarabawa da ke da matuƙar tasiri ga makomar ɗalibai. A cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafin X, Minista Pradhan ya ce ya miƙa takardar murabus ɗin nasa ga Firaministan ƙasar Narendra Modi. Zanga-zangar da aka fara a dandalin Jantar Mantar da ke tsakiyar birnin New Delhi ta yi kamari a cikin makon nan tare da bazuwa zuwa wasu sassan ƙasar, inda matasan suka nemi a biya diyya ga waɗanda kurakuran jarabawar suka shafa, tare da janye dukkan tuhume-tuhumen da ake yi wa waɗanda aka kama sanadiyar boran. Bayan sanarwar murabus ɗin, masu zanga-zangar sun nuna farin ciki tare da bayyana cewa sun sami nasara. Ana dai kallon wannan zanga-zanga a matsayin ɗaya daga cikin manyan ƙalubale da gwamnatin Modi ta fuskanta tun bayan sake zaɓarsa a shekarar 2024. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Hukumomi a China sun kwashe fiye da mutane 20,000 daga gidajensu tare da dakatar da zirga-zirgar jiragen ƙasa a kudancin ƙasar. Sannan kuma an soke tashin wasu jiragen sama a Hong Kong saboda mahaukaciyar guguwar Nul da ake sa ran za ta kaɗa tare da ruwan sama da iska mai tsananin ƙarfi. Cibiyar kula da yanayi ta China ta ce ana sa ran guguwar za ta kaɗa tsakanin daren Asabar zuwa safiyar Lahadi a yankin gabar teku da ya kama daga Hong Kong zuwa lardin Guangdong. Sannan kuma ta yi hasashen cewa guguwar za ta iso da iska mai ƙarfin gudu da ya kai mita 35 zuwa 42 a cikin daƙiƙa guda. Hukumar ta kuma yaɗa gargaɗin cewa lardin Guangdong da makwabtansa da suka hada da wato Hunan da kuma Jiangxi za su fuskanci mamakon ruwan sama daga ranar Asabar har zuwa Litinin. A farkon wannan wata dai guguwar Maisak ta yi ajalin mutane 39 sakamakon mamakon ruwan sama da ambaliya a yankin Guangxi, Yayin da haɗari da iska mai ƙarfi da ta raka guguwar suka kashe mutane 11 tare da jikkata wasu 331 a lardin Hubei. A nan kuma an kwashe fiye da mutane 170,000 daga gidajensu tun daga tsakiyar makon nan zuwa yau, sakamakon mummunar gobarar daji da ke ci gaba da yaɗuwa a ƙasashen Faransa da Spain. A Faransa kaɗai gobarar ta ƙone fiye da hekta 25,000 na ƙasa, adadin da ya ninka girman birnin Paris har sau biyu, tare kuma da lalata gine-gine kusan 100, lamarin da ke zama gobara mafi girma da aka samu a bana. Munin lamarin ya kai Spain ga neman taimako ta hanyar tsarin kare fararen hula na Tarayyar Turai, kuma tuni ƙasar Girka ta amince ta tura mata da jiragen kashe gobara guda biyu, yayin da ita ma ƙungiyar EU ta sanar da tura jirage huɗu zuwa Spain ɗin, sannan uku zuwa Faransa. Faransa da Spain dai sun danganta yawaitar gobarar da fari da kuma tsananin zafi da ya addabi yammacin Turai tun daga watan Yuni, wanda ya sa gudun wato gandun daji da ciyayi suka zama masu saurin kamawa da wuta. To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu, sai a gyara zama domin sauraron shirye-shiryen da muka tanadar muku ɗaya bayan ɗaya.
DW ciniki da masana'antu.
Gwamnatin jihar Zamfara da ke a tarayyar Najeriya ta ƙaddamar da kamfanin haƙar ma'adanai a hukumance, wanda haɗin gwiwar kamfanoni na China suka saka jari na dala biliyan 200 don fara aikin haƙo ma'adanan lithium. Shin ya wannan aiki na ci gaba zai daidaita duk da ƙalubale na tsaro da jihar ta Zamfara take fuskanta? Sai a biyo mu sannu a hankali a cikin shirin wanda ni Abdurrahman Hassan na shirya kuma zan gabatar.
Sana'a ciniki ne nake so na waƙe don suke da riba cikin zamanina. Ya Allah ta'ala ka ƙaran basira na waƙe batun nan abin so ga kowa. Deutsche Welle tasha ce mai tarin basira ta shirya ta tsara don wayar da kowa.
Jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya na ɗaya daga cikin jihohin ƙasar da ke da tarin arzikin ma'adanai, ciki har da zinari da lithium. Kuma lithium ƙarfe ne mai ruwan sanholama wanda galibi ake yin amfani da shi don ƙera batira masu cajin waya na hannu da kwamfutoci da kuma motoci masu amfani da lantarki. Masana'antar da aka girka a cikin ƙauyen Bako a ƙaramar hukumar Zurmi za ta samar da ayyukan yi wa mutane kusan 50,000. Dr. Dauda Lawal Dare shine gwamnan jihar na Zamfara.
Irin ma'adanan da muke da su a wannan ƙasa, wanda duk Najeriya ba ƙasa ko jiha da ke da irin ma'adanan da muke da su. Alhamdulillah, yau mun kai ga wannan gaba wanda yau ga mutane sun zo da kuɗaɗensu, ana maganar 20 billion, 200 billion, sorry, $200 billion da za su zo su sa kuɗinsu a wannan jiha tamu. Ai wannan sai dai mu ce alhamdulillah. Saboda haka, kamar yadda mai martaba ya magana da speaker da sauransu da uban ƙasa, muna neman haɗin kanku. Idan kuka ba mu haɗin kai, wannan abu ne wanda zai kawo ci gaba a wannan yanki namu da ma Zamfara baki ɗaya. Maganar talauci, in dai aka riga aka wannan abu, insha Allah mun yi bye bye da talauci. Wallahi in muka haɗa kai, babu wani wanda za a ce yau shi talaka ne, ko a wannan yanki ko a wannan jiha tamu. Dan muna tabbatar muku duk abin da za mu samu za mu yi ne don ci gaban al'ummar jihar Zamfara. Muna son yau duk wanda yake ɗan Zamfara rinka alfahari cewa yau ɗan Zamfara, don irin ci gaban da za mu kawo a wannan jiha tamu, Allah kaɗai ya san abin da zai faru. Saboda haka yana ƙara ba ku magana, duk abin da ya kamata ku yi na haɗin kai, ku ba wannan kamfani haɗin kai don mu yi abubuwan nan cikin gaggawa, mu fara ganin roman demokradiyya a wannan yanki namu da kuma jihar Zamfara baki ɗaya, insha Allah. Kamar yadda na sani, ku masu biyayya ne, kuma bana haufi akan cewa insha Allah wannan kamar an gama ne.
Duk abin da muka ce za mu yi, to muna tabbatar muku babu yaudara, ba mu zo don mu yaudare ku ba.
An kafa jihar Zamfara a ranar 1 ga watan Oktoba na 1996 ta hanyar rabuwa da jihar Sokoto. A watan Oktoba na shekara ta 1999 ta zama jiha ta farko a Najeriya da ta kafa dokar shari'ar Musulunci. Sannan a hankali jihar na samun ci gaban tattalin arziki tun daga wancan lokaci kawo yanzu. Dr. Murtala Abdullahi Kwara masanin tattalin arziki ne, kana malami a jami'ar Musa Yar'Adua da ke a jihar Katsina, ga kuma abin da yake cewa.
Watakan shi wannan kamfani da gwamnatin jihar Zamfara take ta shigo da shi, kusan haɗaka ce ta kamfaninnika guda biyar, tunda ba kamfani ɗaya ba ne, kusan kamfaninnika ne guda biyar suka nashe suka zama kamfani ɗaya. So amma a takaicen takaitawa za ka ga cewa shi wannan kamfani idan ya fara aiki tabbas zai haɓaka kamar yadda ake so, zai haɓaka tattalin arziki wurin ƙirƙirar ayyukan yi. Tabbas zai ƙirƙiri ayyukan yi na kai tsaye da kuma waɗanda ba na kai tsaye ba. Sannan kuma zai ƙara kuɗaɗen shiga ga jihar, watakan wani abu da muke ce ma IGR, saboda inda yana yin abubuwan da ya kamata za a samu kuɗin haraji mai yawa wanda zai taimaka wurin tattalin arzikin jihar. Sannan kuma zai haɓaka masana'antu, saboda masana'antu za su haɓaku domin mutane da yawa za su shigo jihar suna wannan hidimomin. Sannan ƙananan masana'antu da manyan ma na jihar za ka ga sun haɓaku, saboda za su riƙa samun mutane suna wani abu da muke cewa patronage, suna patronizing kayayyakinsu. Sannan kuma shi wannan kamfani muna kyautata tsammanin zai inganta ababen more rayuwa, saboda sabbin mutane ne za ka ga cewa sun samar da hanyoyi, sun samar da asibitoci aƙalla na ma'aikatansu da sauran makamantansu, wanda wannan zai taimaki jihar sosai sosai. Kuma muna kyautata tsammanin idan kamfanin ya fara aiki sosai za ka ga saboda za su shigo da sabbin mutane da sabbin hanyoyin tsaro, to muna kyautata tsammanin tsaro zai inganta a jihar.
A watan Afrilu na shekara ta 2025 akalla mutane 26 suka mutu dangane da wani harin da wasu mutane ɗauke da makamai suka kai a wani wurin haƙar zinare a jihar ta Zamfara. Sakamakon halin da ake ciki na taɓarɓarewar halin tsaro. Jihar na fama da ƙungiyoyin masu aikata laifuka 'yan bindiga waɗanda aka fi sani da sunan 'yan fashin daji, waɗanda ke sace mutane ta hanyar yin garkuwa da su domin neman kuɗin fansa. Shin ya wannan aiki na haƙar ma'adanan zai tabbata a cikin irin wannan yanayi na tashin hankali? Mustapha Jafar Kaura shine sakataren watsa labarai na gwamnatin jihar.
Shi tsaro ai abu ne wanda ainihin za a iya tabbatar da shi a duk lokacin da ainihin ake da buƙatar a yi abu, kuma bi izinin ta'ala za a yi. Kar ka manta, jihar Zamfara nan tana ɗagowa ne, tana samun wannan ci gaba ƙarƙashin gwamnatin gwamna Dr. Dauda Lawal, duk da matsalolin tsaron nan. Kuma su matsalolin tsaron nan an ci ƙarfinsu, sun yi nisa, an yi nisa da su insha Allahu, kuma ana nan kan jiki kan ƙarfi ana ta ƙoƙarin faɗa da 'yan bindigan nan, ana kuma cin galaba a kansu. Don haka shi magana tsaro, kamar yadda ka faɗa, mutum daga nesa zai tunanin kamar akwai matsalar tsaron da za ta iya hana a yi wani abu. Amma a jihar Zamfara mu gwamna Dr. Dauda Lawal ya nuna matsalar tsaro babu abin da take iya hana a yi, saboda babu wani abu wanda an na ci gaba wanda gwamna Dr. Dauda Lawal ya samu gaba wanda matsalar tsaron nan ta hana shi ya yi shi. To don haka kuma a wancan yanki ma da kake muke magana da kai na Boko ta ainihin karamar ko mulkin Zurmin, su ma an ci ƙarfin matsalar tsaron nan, kuma ana nan ana ƙara inganta ainihin a sassan tsaron a wa'ancan yankunan da sauran yankunan jihar Zamfara. So tsaro ba zai taɓa zama matsala da zai hana ainihin a yi wannan ba. In ka je wannan guri ka ga yadda aka gyara shi, aka inganta tsaro ɗin da sauran wurare, su mutanen ƙauyuka ma sun suna faɗa mana sun mamanci da wai waɗannan matsaloli na ainihin 'yan fashin daji ko wanda ake kira bandits, ga irin yadda suke zuwa su dame su sharansu, sun ce sun yi shekara ɗaya ma ba su ji wani ɗuriya su ko wani abu mai kama da haka ba. Don haka ana inganta tsaro kamar yadda ka buƙata in shaida maka, kuma a ainihin da wa'ancan wuraren da sauran yankuna duk gwamnatin nan ta gwamna da ta na iyakacin ta domin ganin cewa tsaron ya samu a ko'ina.
Idan har wannan aiki ya tabbata sannan ya ɗore babu wata miskila, to kan ba ƙaramin alheri ba ne ba jihar ta Zamfara za ta samu na arzikin da zai taimaka wa matasa, inda ake da kaso mai yawa waɗanda ke zaman kashe wando. Sanusi Lalan jigo ne daga matasan yankin na Zamfara.
To a gaskiya wannan ba ƙaramin ci gaba ne jihar Zamfara ta samu da ma arewacin Najeriya. Domin idan ka diba irin yadda ake fama da matsalan tsaro da talauci da rashin aikin yi, wannan kamfani da shi mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya yi ƙoƙarin jawowa suka shigo wannan jiha suka sa hannun jari, kuma za a fara ɗaukan ma'aikata aƙalla 50,000. Wannan kamfani zai ɗauki mutum aiki ana tunanin sama ga mutum 50,000. To kaga ba ƙaramin ci gaba ne a wannan jiha tamu ba har ma da maƙwabtanmu. Kuma wannan abu mai daraja gwamna ya ce an fara shi kenan, za a ci gaba da kawo su kamfanoni domin su ci gaba da zuba hannayen jari, kuma ana ɗaukan ma mutane aiki. Wannan abun a yaba ne, kuma wannan ya tabbatar da cewa a yanzu halin da muke ciki za mu samu ƙwarin gwiwa cewa daidai da tsaron nan ma zai samu, kuma ita gwamnati za ta gida ta samu ci gaba, domin wannan matasa da za a ɗauka wannan aiki ba ƙaramin taimako aka yi ba. Kuma wannan ya nuna cewa gaskiya gwamna ya tashi tsaye ganin cewa zai yi duk mai yiwuwa wurin samun matasa da aikin yi.
To masu sauraro, da haka muka kawo ƙarshen shirin na yau, a madadin dukkanin sauran abokan aiki, musamman wakilinmu na Katsina Yusufu Ibrahim Jargaba, Abdurrahman Hassan ke ce da ku a kasance lafiya daga nan sashen Hausa na DW.
Ya Allah ta'ala ka ƙaran basira na waƙe batun nan abin so ga kowa.
DW Hada-hadar kasuwannin duniya.
Wani binciken masana tattalin arziki ya nuna yadda masu safara da fatocin 'ya'yan itace daga yankunan karkara zuwa biranen arewacin Najeriya ke bakin yadda shigowar damunar bana ke ƙara haɓaka kasuwancin 'ya'yan itace da sauran kayan marmari daban-daban a kasuwannin ƙasar.